Turƙashi, Abba Galadima ya kwaɗa wa Amira mari sakamakon cewa da haɗin bakinta ake azabtar da matar shi. In kana son jin cikakkunin rahotannin, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Yadda Abba Galadima ya fusata bayan ya zo wajen Amira har ta kai ga dukanta. Kilishi ta bayyana cewa wannan al'amarin ba zai tsaya iya haka ba har sai an fitar da Sumayya daga wannan gidan. Ita kwa Fulani ta ce wa Mai Martaba a yi haƙuri, kada a furta cewa a saki Sumayya. Wannan dai idan kuna tare da mu a wannan bidiyon har ƙarshe, za mu kawo muku cikakken bayani yadda yake faruwa a cikin shirin Labarina. Kai dai mai saurare dai, kada ka sha'afa, idan wannan ne farkon zuwanka sai ka danna subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin haka shi zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo wasu cikakkunnin ingantattun labarin. Bayan Abba Galadima ya mari Amira akan matar shi, Fulani ta ce wannan abun in dai akan matar shi ne wannan dukan, to gaskiya ya kamata a ɗau mummunan mataki a kan shi, in dai ba rashin kunya ta mai ba. Tunda a cin mutuncin har ya kai iya haka, ɗan gidan sarauta a ce ka mare ta akan wata matsiyaciyar matarka. Wannan Fulani ne ke wannan furucin. Kuma shi kuma Mai Martaba ya bayyana cewa wannan rigingimun sun dame shi, ko da yaushe a cikin sasanci yake. To Mai Martaba dai ya yi zama da ƙanin nashi, wato Abu Galadima, ya bayyana mai cewa lokaci ya zo ƙarshe da ya kamata ya rabu da matar shi. Wannan tashin hankali dai na nan na towa a cikin shirin Labarina. Mai saurare dai muna ƙara cewa idan wannan ne farkon shigowarka, ka daure ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo wasu cikakkunnin labaran. Sannan kuma idan muka waiwaya kan Presdo, wato Aliyu ɗan gidan Alhaji ɗan gaske, shi kuma inda soyayyar shi ta fara kamuwa ga Ikram. Ikram dai bayan ta bayyana mai cewa tana son shi, ta karya mai zuciya, inda shi kuwa ya bayyana mata cewa yanzu babu maganar soyayya a tattare da shi, bayan a baya ya shiga matsanancin tashin hankali lokacin da yake son wata. Ita kwa yanzu ya furta mata cewa gaskiya kar ta ƙare mai maganar soyayya. Wannan dai duk muna ɗauke da su cikin shirin nan dai, za ku ji mu da cikakkunnin labaran sharshi a cikin shirin Labarina.